Mai wa'azinmu na gaba shine Sheikh Injiniya Bashir Hanan. Injiniya, kasan Allah, ina ka fito sunna, ina za ka sunna, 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 sunna. Allah maɗaukakin sarki wa injiniya jagora, ya daidaita harshensa. Allah ya amfana da mu da abin da za mu je.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan yabo da godiya ga Allah da salati sallama ga annabi rahama da addu'a kyakkyawa da fata alkhairi ga ango da amarya da dukkanin wanda suka haɗa wannan wuri, a haɗa ma gidan aljanna. Abin da zan faɗa na farko kalma ce ta malamai, suna ce al'ilmu silatun rahimun bayna ahli. Ilimi zumunci ne tsakanin ma'abutansa. Wannan abin da ke faruwa a yau ya isa ya gwada mana wannan. Dukkanin wanda kaga ya zo gurin nan, alaƙarsa ɗan uwa Malam Umar Ibrahim Umar Disina, in ka raba mu gida 1000, ɗaya ne cikin 1000 an kai wanda yake da alaƙa da shi ta jini. Alaƙa ce ta ilimi, alaƙa ce ta da'awa, alaƙa ce ta addini. Don haka kowannenmu da mu da Allah subhanahu ya sanya akan hanyar neman ilimi da sauran yan uwa da suke ƙoƙarin shiga wannan hanyar daga cikin masu sauraro, dukkaninmu ga ɗaya mu makalkale wa ilimin nan, mu samar da wannan zumuncin da ƙaunar juna akan wannan hanya. Abu na biyu, karin magana ne mai muhimmanci da ke da alaƙa da wannan, shine abin da malam ya fara da shi, Malam Umar Dokaji, Allah saka masa alkhairi, shi zan dora akai. Duk wanda ke so ya doge, ya kai ƙarshe, ya kai gaci, ya ci gaba har bayansa a ci gaba da aikin da yake yi, to ba zai tafi shi kaɗai ba. Malam Ja'far ya tafi, Malam Albani ya tafi, amma ba su tafi ba. Ilimin su yana nan saboda me? Sun yi tafiya da yan uwansu. Shi yasa Bature ya ce, "If you want to go fast, go alone." Sauri kake, je ka, za ka sare a hanya. Or you want to go far, go together. In kana so ka je da nisa, to za ka je inda ba ka zato, ku tafi tare. Allah ya ɗauke Malam Jafar, amma wanda zai zo zana a wannan kujerar, ina kyakkyawan zaton cewa shi kansa Malam Jafar da zai zo ya ga abin da yake faruwa, albarkacin abin da ya fara aka ɗora, sai ya gode ma Allah. Amma mu kanmu mun san cewa ba dan an tafi tare ba, ba dan an yi haɗin kai ba, da ba kai wannan gurin ba. Na uku shine cewa kuma mu gane a matsayinmu na musulmi, a matsayinmu na al'umma, duk abin yana farawa yana karewa ne a kalma ɗaya. Allah ya ce, "La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nasi." Duk wani taro da ake yi a banza yake, babu alkhairi cikin sa sai ɗayan uku. In ya shiga cikin ukun nan, to shine alkhairi. Kuma in dai ɗayan ukun nan za a yi alkhairi ne, kar ka tsaya kana inda inda. Zo mi taro akan za a yi sulhu, bismillah. Zo mi taro a taimaka ma buƙata, bismillah. Aikin alkhairi kowanne ne aka ce zo mi, kawai kar ka tsaya kana kalle kalle, kawai ayi da kai. Amma ba nan gizo yake sakar ba. Duk taron nan da muka yi, alhamdulillah, alkhairi muke aikatawa. Amma waye zai gan shi a abuninsa? Man yaf'al zalika ibtiga'a mardatillahi. Wanda duk ya zo wurin, ya zo dan Allah, ya aikin dan Allah, to kaɗai shi zai samu wannan amfani. To a nan wurin gizo yake sakar, a nan wurin rigima take. Shi yasa zaka ji ana rigima akan wanda wai malai yana kira zuwa ga Allah. Inda ga su kira zuwa ga Allah nake, to me rigima ta da shi? Shi yasa ya ce, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana." Sai ce ad'u ila Allah, fihi tanbihu ila al-ikhlas. Duk wanda ya kalli wannan, ana ce maka ne kar kai kira zuwa ga kanka, kira zuwa ga Allah. Li'anna al-kathira mimman yad'u ila Allah inma yad'u ila nafsihi. Da haka in dai dan Allah nake yi, na ja na ɗau microphone, na sa wannan wannan waya nake karatu, aka sa mutum 10 sun kalla ko mutum uku sun yi sharing, sai shi kuma ya samu mutum 100,000 sun yi sharing din karatunsa, shi ma Allah yake karantarwa. Me fa damuwa ta? Mutum 100,000 da mutum uku kenan. Amma in so nake a zo masallaci na, ko a zo shafi na, ko a zo gabana, to damuwa ta shine mutum nawa ne suka zo wurin sa, mutum suka buɗe. Sai ya sa karatu, sai sa lokacin sa, sai ya buɗe shafi, sai buɗe nawa. Da haka in dan Allah muke, in Allah muke nufi, to wallahi alazim murna kawai za mu da mun ga adadin waɗannan mutanen da suke kira zuwa ga Allah, mun ga irin taron da ke taruwa a gaban su. Kai in ta kama sai in rufe majalisi na in koma wurin sa, saboda me? In ba mutane damar su halice su amfana. Shi yasa a tarbiyyar magabata, in ka gama karatun garin ku sai ka tafi wani garin. To kuma sai Allah ya maka ni'ima, kana garin ku sai wani malami ya to daga wani garin, sai ne bakin ciki cewa ɗalibai na yanzu sun gama da karatu na sun ƙara da na wani, ko kuwa in farin ciki cewa sun samu da zai ƙara musu. To wannan kuma abu na ƙarshe kenan inda gizo ke sakar. Tabbas hakika wannan kalmar yan uwa da suke da'awa, malamanmu da wanda suke gaba da mu da sa'anninmu ne ake magana kanmu, amma magana ta gaskiya ba nan gizo ke sakar ba. Wanda duka ga yayi takakka ya bar karatunsa, ya bar haka sai ya zo nan wurin, ai saboda yana kyakkyawar fahimta ne da waɗanda suke wannan wuri din. Rigiman ba nan take ba, wallahi magana ta gaskiya da ku nake masu sauraro na. Na san karatun da wallahi azim muna tashi, tsakanin tashi da karatun lokacin ana kaset ba wannan ba.
Kaset ake yi, amma tashi da karatun da lokacin da muka ɗan uwa akan wannan karatun ba awa 2 ba. Amma ha an kai wa wanda ake ganin ana so a tada fitina tsakaninsa da 'yan uwa, ha an kai masa ya saurara, ana magana da shi ma yanzu nake jin karatun ma an ce kaza, an ce kaza. Tsakanin tashi da karatun, daga gurin karatun muka tashi, bayan na isa gida aka ce ga mutuna ta taso, muka je mu zauna da ɗan uwa a tarima fitinar, amma ha an kai masa ƙasar ya saurari inda ake so ya ji. Ai kai ka san dai ba wanda ake zargin ya kai masa ba, kuma ba wanda ya kai wa'azin ba ne ya sai yana ƙoƙarin hutawa ba, kuma shi wanda ake so a haɗa faɗan tsakaninsa da ɗan uwansa malami aka kai wannan ɗin ba wanda ya kai masa. To nan ne matsalar kawai. Law an safan nasu lasara alqadi. Wallahi da ɗalibai za su yi wa kansu adalci, kowa ya zo dan Allah ya nemi yardar Allah. Duk abin da na faɗa ka ji ba daidai ba ne, ka watsa mun shi a gurin, ka bar mun shi. Duk abin da na faɗa kuma wanda yake daidai ne, ka ɗauka ka aiki da shi, to da an huta. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Injiniya Bashir, Allah ya saka maka da alkhairi. A wani bawan Allah mai sauraron malamai, amma kuma yana bibiyan malamai ya ga su yaya suke yi. Ya ce wai malamai manya, ya ce idan suka ga abu suna so a ba da profesa, ya ce yanzu za ka ji hadisi, sai su ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Wai daga sadda kuma aka gani gurin su ana so, in ka ce ya karama kalla la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma, sai ya ce innamal a'malu. To a ji tsoron Allah malamai, a ji tsoron Allah. Injiniya ya nusar da mu cewa al'umman nan guda ɗaya ce, hanyar nan guda ɗaya ce, wanda ake kira zuwa ga wanda ake kira shine zuwa ga Allah shi kaɗai, kuma tattara ake matuƙar Allah mai girma da ɗaukaka ake nufi. Wannan nasiha tashi za ta yi mana maganin wato riya da sauran abubuwa. Allah ka tsare mana malamanmu, Allah ka amfanar da mu.